Lafiya?
Na zo magana da kai.
Magana da ni? To gani.
Zuma. Wai me yasa baka son zuciyar da ke son ka ne?
Makin. Ban gane irin wannan magana ba. Ji, bari in gaya miki. Zuciya tana son abin da take so ne. Kar ki ƙara zuwa min da irin wannan magana.
To kai zuciyarka wa take so?
Zuciyata ba wata ke so ba, kuma take marari banda Gimbiya Azizu.
Zuma kenan. Me yasa kake azabtar da zuciyarka?
Bari in gaya miki. Kar ki manta, ƴar sarki ba za ta taɓa auren wanda ba jarumi ba ne. Kin ko san a kan garin nan babu jarumi kamata. Saboda haka, kar ki ƙara zuwa min da irin wannan magana. Ci ma nan gurin. Wuce mu a nan gurin. Zan sassara ki muki wuce mu a nan gurin ba.
Me na yi ma, me na yi ma ne? Me na yi ma kake guduna? Gani da kyau da kyan dire ne. Ya ka taho ka zo masoyi.
Zan sassara ki a nan gurin. Me nema, me nema maso. Na ce miki ku ne.
Kai har ka haifi 'yar da za ta ce ba ta son ɗana? Yaushe aka yi ta? Me kuma dalili? Shine na zo in ji dalilin.
Wane ne ya faɗa abin da ba mu haɗi ba? Wa ya faɗa?
Kwanaki yarinyanka ta sami yaro na ta ce ba ta son shi, ba za ta aure shi ba, mai son shi ma ba ta son shi. To shine na zo in ji.
Kina magana da wanda kike magana, ki kalli wanda kike magana. Wannan wuri duk ƙaryan da ake yi na sani. Mu muka gaji gidanmu. Na hau turmi gidanmu. Saboda haka duk wanda ya faɗa mu a zo da shi nan.
Shikenan.
Aure sai an yi shi.
Magana ta ƙare. Ga ta nan.
To a tafi, za mu magana da
Ina sauraron ka.
Wani magana aka yi? Na gaya maki ga mijinki. Na gaya maki ga wanda zan baki. Ya aka yi haka?
Gaskiya baba, bana son shi. Saboda akwai wanda zuciyata take so. Amma ina so ka bani lokaci, zan fito maka da shi, maka da shi.
Faɗi mana! Faɗa mani mana! Gida ya Ta bai fara aikin shi ba. Idan wuta ya fara aikin shi, kowa sai ya ji ba daɗi.
Mama, na ci wahala. Allah ne kaɗai yayi akwai rayuwa a gaba. Amma da tun na mutu. Don irin abubuwan da na shiga ko da na gani ba zai faɗi da baki ba.
Na gode ma Allah da ya yanke maka wannan wahala.
Allah abin godiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Me yasa yake tabi na haka? Na gaya miki tun lokacin da ke kwance. Addini na bai amince da wannan shiga da kike ba. Zamantakewar mu ba zai yi wani da ke.
Dakata. Ba na biyo ka ba ne don wani abu. Na biyo ka ne domin ka bani addininka. Sannan kuma ka kai ni wurin Allah ka domin ya san da ni.
Shi addini na mai sauƙi ne. Kuma shi Allah na ba sai na kai ki wajensa ba. Don a duk inda muke yana ganin mu. Mu ne ba ma ganinsa. Don yanzu haka a nan gurin shi yana tare da mu. Abin da nake so da ke, ki shiga wannan addini don girman Allah. Kin shirya? Ki ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
To yanzu kin zama musulma kamar yadda muke. Sannan kuma wannan suna naki ba zai a ringa kiranki da shi ba. Akwai sunaye wanda addini ya tsara wanda za a ringa kiranki da shi. A ciki wanne kike so?
Eh to, tunda dai ban san iya sunayenku ba, in ka faffaɗa min in yaso sai in zaɓa.
Akwai Fatima, akwai Halima.
Yanzu shikenan dama addinin da naku ake aka ake a karɓe shi. To ni ma a bani mana kusa ni a ciki ni ma. Tunda dama na ce miki duk lokacin da ɗana ya bayyana ya kuɓuta zan shiga irin addinin ki.
Kan Umar, ka sa ta a cikin musulunci.
To ki ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kina cikin addini ke ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To yanzu wannan kaya naki ba zai ki ringa sa su ba. Dole ne zaki canja shigarki. Saboda shi musulunci ya nuna mata su dinga rufe dukkan jikinsu. Za ki ringa shiga kamar yadda mahaifiyarta take.
Ba komai, zan iya.
Da aka duba an ga an same su.
Ba a same su ba.
Ku yi ƙoƙari ku gaya Bargo abin da ake ciki ya san yadda zai yi a kama mun su.
Muna tunanin haddasa hannun Bargo a cikin al'amuran nan.
Bargo? Bargo da shi a ciki. Babu ruwa na wuta. Babu ruwa na Bargo ne. Wuta babu ruwa na Bargo ne. Na fitar da kaina. Wa'anda duk ke cikin jini na suka bata miki zan bata musu, zan kashe Azzatu. Duk wanda ke cikin ɓangare zan kashe shi wuta. Babu ruwa na.
Bargo ne, bargo ne wuta. Na mutu, zan kashe bargo. Zan bata masa, zan kashe nawa. Wanda duk bata maki wuta, ki bata masa. A samu bargo. Ka kashe bargo.
Har da bargo?
In ba ka kashe bargo ba, wuta za ta kashe ka. Da irin gidanku gaba ɗaya wuta za ta gama da ku. Dariya!
Azima, me haka? Ki riga kin shiga addini nan kuma na gaya miki wannan kaya bai kamata ba, amma kin sa kina yawo da su.
Dakata. Kar fa ka manta, babu yanda za a ce in canja wannan shiga in fito daga fada ba tare da wa'innan kayan ba. Dole ne sai ya sani.
Amma kuma ai lokaci yayi da za a fito a bayyana gaskiya.
Kar ka kuskura. Kar ka fara bayyana addininka a fili. Saboda idan har ka bayyana addininka, idan har aka ƙara kama ku, kashe ku za a yi a wannan lokacin.
Gaskiya ta magananta ne, mu bi a hankali, mu gudanar da addininmu yadda ya kamata. Muna gudun idan suka ƙara kama mu, mutanen nan hallakar da mu za su yi. To mu bi a hankali.
Amma kuma na gaya muku wannan, ni na sani babu mai kashewa ko rayawa sai Allah.
Duk da haka dai mu bi abin nan a hankali, saboda ko a gida ma mahaifiyata ta san bana tare da ita. Ka ko ya kamata abu komai a hankali, a yada addinin nan a duniya ba tare da kowa ya sani ba.
Ya kamata mu yada addinin a hankali. A yayin da muka yi ƙarfi sai mu aiwatar da duk abin da muke so mu aiwatar.
To haka ne, dole mun bi ta shawararki, mu bi abin a hankali. Amma lokaci ya kusa da za mu bayyana kanmu, mu bayyana musulunci a duniya.
Shikenan. Bismillah mu shiga gari.
A'a, mu dai zauna a nan yafi. Ko Azima?
Haka kace?
Ni dai a nawa tunanin ba.
Da'irar masoya mun shiga mun saje da juna. Soyayya ra'ayi ni auren ka ne marari. Ƙaunar da Allah ya haɗa ɗan mutum ta yaya zai raba.
Da'irar masoya mun shiga mun saje da juna. Soyayya ra'ayi ne auren ki ne madadi. Ƙaunar da Allah ya haɗa ɗan mutum ta yaya zai raba.
A da'ira ta masoya auren kashi na yi ra'ayi. Abinda Allah ya haɗa ɗan mutum to yaya zai yi. Na baka dukkan akala yarda da kai tuni ni na yi. Cikar kamalar ka da kyan halin ka tilas a yaba.
Ki riƙe Allah da manzo abin da nake nuna miki. Ki zamo mai tawakkali a zuciya ba shamaki. Ki zamo mai alkawari abin da nake nuna miki. Ki kwaikwayi hali na ma'aiki ɗan Amina gwarzon shugaba. Dogaro ga Allah akan ci jarin musulmi haka ne.
Rashin nasara ka ne abinda hankuri bai baka ba, rashin sa ba zai baka ba.
Dole ne in daga hannu in godiya ta ga Rabbana, sanadin ka na karɓa hanyar tsira in har ka tana. Na karɓi musulunci na sashi a cikin ruhina. Ina kamar kana yi tambaya in akwai shi ne ban san shi ba.
Faɗar gaskiya da daɗi, amma fa sai kai haƙuri. Ko yaushe ina faɗa miki ke kasance mai haƙuri. Zaman ki matsayin musulma abin akwai shi da haɗari. Tsanani ko wuya kada ki zama mai yin fargaba.
Hakan ya zama riba auren da za mu yi da ni da kai. Godiya na kai wa Allah da ya bar ni a tare da kai. Na baka dukkan akala gare ni ba tamkar ya kai. Auren kashi na yi ra'ayi addinin ka ba za na ƙi ba.
Rabbi sallu ala nabi dan amina khairul anbiya. Allahumma salli ala nurillah khairul anbiya wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa awliya. Rabbana taqabbal minna innaka sami'ud du'ai.
ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء.
ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء.
ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء.
ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء.
Gimbiya Azzatu 'yar sarki, matata ta kaina.
Kul, kar ka ƙara kirana da matarka, saboda zuciyata ba ta son ka.
Me ya zafi haka? Na yi laifi ne?
Ko kaɗan, zuciyata ce ba ta son ka, ba ta ƙaunar ganin ka. Laifi kuma ba ka yi ba.
Ni kuma ina son ki. Zuciyata ba za ta taɓa rayuwa ba ba tare da ke ba.
Lallai zuciyarka tana tare da wahala. Dan ni dai kan ba na son ka.
To bari in gaya miki. Kowaye wannan wanda ke son shi? In har na san shi.
Kul. Fita ka bani wuri. Ka fita ka bani wuri.
Zan fita, amma zan dawo domin ina son ki.
Aka yaya kuma?
Ai na je na kama Azatu, da idona na ganta tana ta dungura kanta a ƙasa.
Azatun da kanta take dungura kanta. To ka yadda za ka yi. Dole mata kai.
Ai nayi abin bai yiwu ba.
Kai da kake tare da wuta. Kai da kake tare da wuta. Ka falle mata kai ni na ce. Kai azaba ka je a nemi inda duk take. Inda Azatu take. Da haka aka zo. Me wannan? Abin da ake faɗa min ya tabbata kenan?
Tabbas ba ƙarya ba ne. Addinin Umar shi ne. Saboda addinin Umar shi ne addini mafi sauƙi.
Azatu, Azatu, wannan magana da fito bakinki. Tun da kin faɗa mana haka Azatu, bari in kira wutan ki gaya mata yau ta ƙare. Yau ka haƙura kawai, ka haƙura za ta tafi kawai. Wuta! Diya ba! Wuta! Ni? Wai! Wai, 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 wai!
To ai baba kaga abin da nake gaya maka kenan. Ita ma kanta wutan Allah subhanahu wata'ala take bauta mawa. Duk abin da ka gani abin halitta a duniya, Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi.
Kashe ta kawai, kashe ta don Allah kake wannan magana.
Azatu!
Kar ka ƙara kirana da Izzatu. Sunana Azima.
Ba zai yi ba! Wani ne ce shi zai kama da zancen banza? Ba ki da magana ke kamu ba.
Ya ina ma magana kana tafiya.
Ya ke so ai? Kina kana abin da ya faru? Wuri na ce Azatu. Azatu ta koma ta lalace. A ce bargo da shi ake haɗa ka. A gaba da ni a yaƙi. Bargo shi ma zo yana dafa kunni yana kira a zo a yi a dungure. Da ni ina da rai ba zai yiwu ba a ce a hannuna sarauta ya lalace. Ba zai yiwu ba. Duk wanda ke da hannu a cikin wannan abubuwan da aka sa aka yi sai na kashe su da Azatin da bargo da dukkan su wanda suke wurin.
Banda Azatu.
Da Azatu. To ke ma kin goyi bayan abin da ake yi mata kenan. Bari in gama da su Azatu da duk wani wanda ke da hannu a cikin wannan abu sai na gama da ke. Sai dai ni in tafi haka nan.
Wannan addini addini ne na gaskiya. Shine asalin turba ta gaskiya.
Allahu akbar.
Kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai wannan addini. Saboda ya yarda da manzansa sai ya bashi shi, ya turo shi zuwa gare mu. Saboda haka duk wanda ya bi wannan addini to hakika ya tsira. Wanda kuma ya ƙi wannan addini to lalle kuwa ya halaka.
Allahu akbar.
A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin wata aya ya ce allazi kalakal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ma'ana abin nufi Allah yana cewa rayuwa da mutuwa da babu su. To Allah shi ya halicce su ba dan komai ba sai dan ya riga jarraba su bayin nasa a ciki ya ware waɗanda suka fi kyan aiki da kuma wanda suke ba na gari ba.
Allahu akbar.
To wannan addini namu idan muka bi shi, shi zai fitar da mu ya shigar da mu cikin waccan aya wanda Allah yake bayani. Saboda haka mu'amalar ku da mutane, ku ne yanzu za ku riga shiga cikin gari da ilimi da tunani, za ku riga janyo hankulan mutane zuwa wannan addini. Za ku yi hali mai kyau, babu ku ba aibata mutum, ba cuta ba zalunci. Ku ringa yin mu'amala da su mu'amala mai kyau, kada ku zalunce su, kada ku cuce su.
Wannan tsabar gaskiya da hali mai kyau da za ku riga nuna musu shi zai janyo hankalinsu zuwa cikin wannan addini. Kuma kada ku manta, Allah zai ba ku ladan ijarar ku. Wannan jihadi da kuke tun a nan duniya za ku fara gani. Kuma da izinin Allah ba za mu taɓe ba. Mai addu'a, mai salatu annabi goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wanda zai taimaka mu ya kashe Azatu, ya kashe duk wanda ya ƙi ni, sai Luma. Wanda duk ya ƙi ni ba mai kashe sai Luma. Zai taimaka mu.
Uwata ta kaina, Fahimta.
Ƙara suna na Fadimatu.
Na zo ne in gaya miki, in Allah ya yarda gobe za mu yaɗa addinin Allah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ayi, domin yau huɗubar da Umar ya mana kenan.
Kana ganin jama'an sarki Barduta za su bar ku?
In Allah ya yarda.
Yanzu ina Umar ɗin?
Yana waje.
Kana ganin jama'an sarki Barduta ba su da labarin Umar yana tare da mu a nan?
Gaskiya ba su da masaniya domin ba su san yana tare da mu ba.
To, Allah ya tsare.
Bari in je kuma.
Mano! Har ma za a yi. A je a kashe mai da Azatu da maman Azatu. A cire masu kai. Ka zo mana da kawo nan Azatu da uwata.
Ba zan iya kashe Azatu ba.
Saka aiki a ce ba za a iya ba. Roƙo muka yi aka ba mu Azatu. Abin roƙo yana nan. Kan shi kama ko wuta za ta iya yin masa. Kama a kama hanya a ce ai aikin da aka saka. Abu wasa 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 wasa. Abu wasa wasa. Ya cinye gidana. Abin da na samu da abokan zamana. Na kwanta a ɗaki na daga kai sai dai ga kadangare. Kadangare ya lalace.
Na zo muku da albishir.
Umar, wani albishir ka zo mai da shi?
Lokaci yayi da za mu fara bayyana addininmu a cikin wannan gari.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Saboda haka tashi ka kira mana sallah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.